Kafin na fara karanta littafin Marubucin Labari na yau, sai na janyo hankalin masu sauraro akan cewa an tsara littafin Marubucin Labari ne akan adult only 18 plus, wato bai cancanta yara ƙasa da shekaru 18 su saurari labarin ba. Dukkanin abubuwan da suka faru a cikin littafin Marubucin Labari wanda suke mature content kamar sex, homosex, lesbianism, bisexuality, bestiality da makamantansu, an sanya su ne a cikin labarin domin tafiyar da labarin, domin kuma haka yanayin labarin yake, ba domin a yi koyi da hakan ba. Facebook page na Hausa Novels TV da kuma YouTube channel na Dausayin Littattafan Hausa suke kawo muku littafin Marubucin Labari. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni marubucin Ismail Modibbo. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci. Bismillahirrahmanirrahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki. Tsira da aminci su tabbata ga shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da alayensa da sahabbansa da waɗanda suka bi tafarkin gaskiya har zuwa ranar alƙiyama. Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da shiga cikin littafin Marubucin Labari kashi na 10 na yau October 10, 2022 a tashar Dausayin Littattafan Hausa da kuma Facebook page na Hausa Novels TV. Ku danna subscribe a YouTube channel na Dausayin Littattafan Hausa, sannan ku danna ƙararrawa. Still kuma ku yi follow na Hausa Novels TV a Facebook, sannan ku danna ƙararrawa. Za ku iya samun namba na ne a 09134295371. Zan maimaita, 09134295371. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni a cikin littafin Marubucin Labari kashi na 10. Gidan da mahaifin Suraj yake, wato Sabitu, shi da matarsa wacce take tamkar annoba, wato Sabuwa. Yana Gaskiya Layout da ke Zaria. Sabuwa bata taɓa haihuwa da Sabitu ba, amma tana da agolarta guda ɗaya, Safariya. Safariya yarinya ce wacce a halayyar mahaifiyarta bata rago komai ba. A hasashen mutane sun gano cewa idan shekarun Safariya suka kai na uwarta na yanzu, to sai ta fi iya haɗa sharri da makirci fiye da uwar tata. Baƙa ce madaidaiciya ga tsawo tamkar dai uwarta. Ba ta da kyau kuma ba ta da muni, amma a gare ta akwai tsabar iya yi. Ta iya kwalliya sosai kuma ta san me ya dace da jikinta, wato inda ta tsira kenan. Sabitu yana garden na gidan yana shaƙatawa. Sabuwa ta zo fararan fararan ta zo ta zauna kusa da shi.
Ina neman ka, ashe kana nan.
Sabitu ya ce, "Ina nan, lafiya ko?" Sabuwa ta ce,
Safariya ce tana buƙatar kuɗi, kuɗin hannunta sun yi ƙasa, shi ne nake cewa ka kira bankin namu ka gaya masa ya kawo mata.
Sabitu ya ce, "Wannan wane kalan kashe kuɗi Safariya take haka? Sati ɗaya fa kenan aka ba ta 50,000." Sabuwa ta ce cikin zafi da ɓacin rai.
Dakata malam, kawai ka ce mini ka fara gajiya da Safariya, ko kuma ka ce Sirajo ɗanka ne, Safariya agola ce. Inda ciki ɗaya suka fito ai ba za ka ce haka ba. Ya menene 50,000 ga 'ya mace mai aji, 'yar gayu kamar Safariya? Dama tun kan yayi arziki kana tsoronsa, shi yasa baya tausayin ka. In ban da rashin tausayin uba, a ce mai arziki kamar Sirajo ya mallaki wannan gida a GRA kamar fadar sarki, kai ya barka a gaskiya a wannan matalaucin gidan, yana zaune can shi kaɗai kamar maye, daga shi sai ma'aikata sai baƙin halinsa. Ka duba suturar da yake sanyawa, ka duba taka, ka duba fatarka, ka duba tasa, ɗaya kuke? Shege tsinannen yaro kawai ya ƙi yin aure saboda tsabar muguwar aniyar da ke zuciyarsa. To idan ba za ka kira shi ka gaya masa ba, sai na kira yayanta Babawo.
Sabitu ya ce kamar cikin tsoro, "To in kira shi."
Amma kuma na ga kamar Surajo yana iya ƙoƙarinsa, mu ne ba mu gani. Ko da ba mu zauna tare da shi ba, wannan tanƙamemen gidan da muke ciki ai ya yi. Kuma walwalarmu yake so ya sa ya ware mana gida. Kuma menene GRA, menene Gaskiya Layout, duka wurare ne masu kyau a garin Zaria da kowane mai kuɗi ke sha'awar zama. Kuma sutura ai ina sa mai kyau ni ma ko? Ina zan sa ƙananan kaya kamar sa na gayu ko kayan alfarma na shiga manyan mutane, ni ba ko ina nake zuwa ba. Kuma kin ce ya fi ni kyan gani. Surajo fa matashi ne ɗan 35. Ni kuwa dattijo ne wanda na wuce shekara 60. Ta yaya za a haɗa mu? Da kika ce yayan Safariya Babawo, nan shi Babawo ɗin da wa ya dogara? Da Surajo fa ya dogara. Kuma don wa yake? Don ni yake. Ko da Sabuwa ta ji yana zubo zance wanda eh gaskiya ne, sai ta fashe da kuka.
Dama ina jiran wannan rana, ina jiran wannan rana Sabitu, ranar da za ka mana gori, gashi kuwa ta zo, ai sai in tattara kayana in barka da ɗanka. Dama in ya mutu ai ba mu da gadonsa.
Ta tashi ta shige ciki, Sabitu ya tashi da sauri ya tare ta cikin rawar jiki. Ki yi haƙuri don Allah, kar ki tafi ki bar ni, wallahi ban faɗi hakan don na ɓata miki rai ba, don Allah ki yi haƙuri, ba zan ƙara yabon Surajo ba. Sabuwa ta yi murmushi a saƙe kafin ta ɗaure fuska ta ce,
Kafin ka yabi Surajo, ina son ka tuna shi ne sanadiyyar wargatsewar arzikinka, shi ne sanadiyyar watsewar rayuwarka, shi ne sanadiyyar ƙasƙantarka a doron ƙasa, shi ne sanadiyyar kasancewarmu a wannan hali, shi ne sanadiyyar zamowarmu bayi a gare shi. Idan ka manta na tuna ma, Surajo mummunar ƙaddarar rayuwarka ne. Surajo annoba ne a bayan ƙasa. Surajo muguwar ƙaddara ne a gare ka, kada ka manta wannan Sabitu.
Sabitu ya ɗau wayarsa ya kira Suraj. Lokacin Safiya ta isa gidan har ta gama abin breakfast, ta aje komai a tebur. Suraj yana zaune ne kawai yana binta da kallo cikin yaba ma ƙoƙarinta da mamakinta. Na ga mataye da yawa waɗanda a siffa da komai sun fi Safariya, but I don't know why nake jin zuciyata na gaya mani Safiya ta daban ce. A tare da ita akwai wani lamari na musamman wanda na kasa fahimta. Kira ya shigo wayansa, yana dubawa fuskarsa ya canza daga walwala zuwa ɓacin rai da damuwa. A sanyaye ya ɗaga wayar. Hello, Sabitu ya hau shi da faɗa. Ashe ba na hana ka amsa waya kalar ta arnaku ba Surajo, sa'anka ne ni? Yo, yi haƙuri, ai ni ne na manta, ba ni da darajar komai a gare ka, ba ni da matsayin komai a gare ka, da ni da kashin da kake zubawa a masai duk ɗaya. Kwata-kwata ba ka kira na ma ka ji lafiyata ko? Burinka dama na mutu ka huta da ganina. Na sani, ai duk kai sallah. Addu'arka ta farko kenan. Cikin mamaki Suraj ya ce, Baba, jiya fa da safe mun gaisa da kai, yau fa? Yau ai yanzu safiyar ta yi ko? Kuma wajibi ne kullum sai mun yi waya? Oh, ba wajibi ba ne kullum sai mun yi waya, tunda muryata daidai take da muryar dodo a gare ka. Kai da ka ƙosa na mutu, dama me zai sa kullum sai ka ji muryata? Safiya tana aiki ne kunnenta yana kan wayar da Suraj yake da babansa, don fa tana jin komai. Suraj, me yasa kake min rashin kunya ne? Ina faɗa ma kana kare kanka. Ɗan kutumar uba kawai mai baƙar aniya da yake aure saboda baƙar aniya ta sa. Suraj ya ɗan yi shiru kafin ya ce, ka yi haƙuri. Abin da ka iya kenan ɗan banza, sai an yi magana ka ce a yi haƙuri. Tun da ka cuce ni ai ka ban haƙuri, ka riga ka zama baƙar ƙaddara, ka rusa mana arzikin rayuwata, ai ka ban haƙuri. Suraj ya yi shiru bai ce komai ba. Ka zo mini da 50,000. 50,000? Jiya da daddare ka ce na aika ma da 70,000, na aika ma, yau kuma ka ce 50,000. Abinci kuke ci a gidan da kuɗi? Sabitu ya ce, yanzu Safariya ce za ta yi amfani da su, kuma kar ka gaya mani magana, hidimar makaranta za ta yi. Suraj ya ce, ita Safariyar kwana nawa ne aka ba ta 50,000? Surajo, za ka ba ma Safariya 50,000 ko sai na tsine ma albarka, matsiyacin yaro kawai tsinanne da sheƙen tambaya da gaddama, mutum nawa kake taimaka ma?
Safari ya ce ka tsana? Littafin marubucin labari, rubutu, tsarawa da karantawa na ni Ismail Modibo ne. Mu tafi ga izuwa gobe October 11 a cikin episode 11 domin jin ci gaba da wannan labari. Fata alheri a gare ku a daidai wannan lokaci da kuma duk lokutan da kuke sauraron littafin marubucin labari daga bakin Ismail Modibo.